إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 22 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah, tsera da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 22 ga watan ɗaya, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan tarihi ya inganta, shekara ta 2025. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa da ganin damansa da horewansa ya sake ba mu ikon haɗuwa a wannan guri mai albarka, a wannan membari mai albarka, wato na masallacin Juma'a na Dutsen Tanshi, wato jihar Bauchi, Nigeria. Ta wannan babban masallaci na babban malami a Sheikh a Doktor Idris Abdulaziz hafizahullah. Muna masa addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa lafiya, Allah ya kuma dawo da shi lafiya, ya tarar da mu lafiya, ya ci gaba da isar da sakonnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga duniya baki ɗaya kamar yadda ya saba. Allah ya sa wannan jinya da ya tafi yi ya sami nasara cikinta. Allah ta'ala ya ba shi lafiya, ya sa kuma wannan jinya ta zama kafara gare shi. Marasa lafiyan musulmi gaba ɗaya kuma su ma muna musu addu'a, Allah ya ba su lafiya a ko'ina suke, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. A mun ɗan kwana biyu mai wannan karatu ba, sakamakon yaro wata tafiya ta ɗauke ni, ni ma tafiya ce ta jinya, jinyan mahaifina, wanda aƙalla ya ɗauki kamar tsawon wata guda. Sakamakon haka shi yasa waɗanda suka saba sauraro na ko a nan kai tsaye cikin masallaci ko kuma a social media suka kwana biyu ba su ganni ba.
Amma masha Allah, alhamdulillah, babu laifi, mahaifi ya sami lafiya gwargwado. Kuma ina fata kuma a cikin addu'o'inku ku sashi addu'a, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Dukanmu Allah ya ƙara mana lafiya, Allah kuma ya samu gama lafiya. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci a cikin wannan karatu, ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da yin bayani daidai. Allah kuma ya sa ya zama sila gare mu zuwa ga samun albarkar duniya da ta lahira baki ɗaya. Muna karatu ne a daidai wannan lokaci a wannan littafi mai albarka mai suna Al-Mulakhas fi Sharhi Kitab Tauhid. Sharhi ne wanda babban malamin tauhidi, malamin sunna, Ma'ali Sheikh Al-Doktor Salih bin Fauzan bin Abdullah Ali Fauzan yi wannan shahararren littafi na tauhidi na babban malamin tauhidi الشيخ الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب mai suna Kitabu Tauhid. A karatun baya, idan ban manta ba, muna nan cikin babu ma ja a fi katharatil halifi. Ba mu fita daga wannan babi ba, babin abin da ya zo na abin da ya shafi hani game da yawan rantsuwa. Insha Allahu yau karatu zai ci gaba, za mu tashi a sabon hadisi, za mu tashi a sabon wato hadisi. Muna roƙon Allah ya ba mu nasara. Ya ce wa fi sahihi an Imran bin Husayn radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أمتي قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. قال عمران: فلا أدري أذكر بعد قرنه مرتين أو ثلاثا. ثم إن بعدكم قوما يشهدون ولا يستشهدون، ويخونون ولا يؤتمنون، وينظرون ولا يوفون، ويظهر فيهم السمن. Wannan hadithi ne wanda Imam Bukhari ya fito da shi a cikin sahihul, wato a cikin Sahihul Bukhari, hadithi na 200 da afan, hadisi na 2651. Imam Muslim ya fito da shi a hadisi na 2535. Ya ce wa fi sahihi, ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, shine yake nufi da as-sahih ana, ya'ani Sahih al-Bukhari wa Muslim, ina nufin Sahihul Bukhari da Muslim. Wato hadithi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, an Imran bin Husayn, an Imran bin Husayn, wato an Imran bin Husayn, daga Imran dan Husayn radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, amin. Ƙala, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, khairu ummati ƙarni, mafi alkhairin al'ummata shine ƙarnina. Na'am, ƙarnina.
Thumma alladhina yalunahum, sa'annan waɗanda suke bin ƙarni na, shine ma'anan thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin su, wato daga ƙarni na a wajen fifikon alkhairi sai ƙarnin da ya biyo ƙarni na. Thumma alladhina yalunahum, sa'annan kuma sai waɗanda suka biyo su, wato waɗanda suka biyo waɗanda suka biyo ƙarni na. Wato ya zama ƙarnoni guda nawa kenan? Guda uku. Waɗanda suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne sahabbai kenan. Sa'annan sai waɗanda suka biyo wa sahabbai su ne tabi'ai. Sa'annan sai waɗanda suka biyo wa waɗanda suka biyo sahabbai su ne tabi'ut tabi'in, waɗanda suka biyo tabi'ai. Kaga ƙarnoni guda uku kenan. Waɗannan ƙarni guda uku ɗin su ne mafiya alkhairin ƙarni. To duk waɗanda kuma suka biyo daga bayan waɗannan ƙarni uku ɗin, to akwai matsaloli da yawa a cikinsu. Akwai matsaloli da yawa cikin waɗanda suka biyo bayan waɗannan ƙarni guda uku da Annabi ya ambata sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ne daga baki mai albarka, baki mai gaskiya da baya ƙarya, da kuma baya ƙago abu ko ya ƙirƙiro abu ya faɗa, sai da masaniya daga Allah, sai da masaniya daga Allah. Annabi yake cewa mafi alkhairin ƙarni su ne ƙarni na. Idan aka ce ƙarni, shine wata ɗabaƙa, wato wata jama'a na mutane waɗanda suka haɗu a wani lokaci guda, suna ake ce musu me? Ƙarni. Wasu jama'a na mutane waɗanda suka haɗu a wani lokaci guda, wanda su ake ce musu me? Ƙarni. Wanda ƙarni ɗin na wasu na ƙaddara shi da shekara nawa kenan? Shekara 100. Wato ana nufin generation, generation ko wato ɓangaren wasu jama'a da suka yi rayuwarsu, su ma suka me? Suka wuce. Waɗannan ma su masu zo su yi tasa rayuwarsu su wuce. Na'am. Annabi ya ce mafi alkhairin ƙarni su ne ƙarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga manzo Allah yana magana kan suwaye kenan? Kan sahabbai. Kan suwaye? Sahabbai. Ashe su ne mafiya alkhairin ƙarni na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, ba ma iya al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ba, har ma da sauran mutanen duniya duka, sahabban manzon Allah, banda annabawan Allah, banda annabawan Allah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mafiya alkhairin dukkan ƙarnonin duniya tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sahabban Annabi darajarsu ya fi na hawariyawa da suka yi zamani da Annabi Isa alaihi salam. Kuma sahabbai sun fi wa'annan mutum 70 inda Annabi Musa alaihi salam ya kira su suka biyo shi ɗin nan. Wa khatara Musa limiqatina 70 me rajula. To wa'annan sahabban Annabi Muhammad ɗin sun fi wa'ancan jama'ar da Annabi Musa ya zaɓa suka biyo su ɗin nan alkhairi. Kun ji? A fahimci magana ta da kyau fa, kar wani ya je ya mun fassarar tsiya ya ce na ce Ƙarnin da suka rayu ko kuma jama'ar da suka rayu da Annabi Isa, hawariyawa, babu alkhairi a cikinsu. Ba haka da ce ba. Na ce akwai alkhairi mai yawa tare da su, amma alkhairin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi su. Wa kadhalika waɗanda su ma suka tafi tare da Annabi Musa ɗin nan, an ce ba zan ce babu alkhairi tare da su, ban ce haka nan ba. Na ce alkhairin da ke tare da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi na waɗancan, kamar yadda shi ma Annabi Muhammad ɗin sallallahu alaihi wasallam falalansa ta fi na sauran dukkan annabawa da manzanni ɗin. Ko ba haka ba ne? Allah ya ce wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum, sai Allah ya ce wa minka, wa minka, sai Allah ya ce wa min nuhin. Sa'annan aka biyo da su daga baya. Manzon Allah shine na farko a cikin su, shine ya zo a ƙarshe, aka aiko a ƙarshe, amma kuma shine a falala shine na farko. Wai ja'a akhiran sabiqan man taqaddama, ya zo a ƙarshe amma kuma ya tsere wa waɗanda suka gabace shi. Kaji abin da Annabi ya faɗa, mafi alkhairin ƙarni ƙarni na. Ku dubi ƙarnin sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addini ne a zuciyarsu, addini ne a mu'amalarsu, addini ne a rayuwarsu, rayuwarsu gaba ɗaya addini ne, mu'amalarsu, harkokinsu, suna yin addinin da gangan jikinsu da kuma zuciyarsu duka. Shi yasa duk wani abin da aka ambata na alkhairi, saboda abin ya riga da ya tabbata a cikin zuciyarsu, sai kaga suna ta rige-rige a kansa. Yanzu ba ka gani a zamanin sahabbai idan Annabi ya ambaci abu, tserereniya ake yi, kowa yana so ya riga ɗan uwansa. Kun manta sadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari ya tabbata cewa zai ba da tuta ga wani mutum wanda yana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa ma suna son sa. Me ya faru? Sahabbai sun kwana kowa na Allah Allah a ce shi za a ba, kuma tutan na fa na jihadi ne, tutan jihadi inda za ka je wato za ka iya rasa rayuwarka, amma sun kwana kowa na Allah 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 ya sa shi za a ba. Wannan yana gwada maka yadda sahabbai suka yi riko da addini, yadda kuma suke son addini, yadda kuma addini ya zama shine naman jikinsu, shine ƙashin jikinsu, shine ruwan jikinsu. Sallallahu radiyallahu anhum jami'an, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Amma wasu aka waye gari wasu suna la'antar sahabban Annabi Muhammad, suna zagin su, suna musu ɓatanci, kuma a haka suna ƙaryan wai su suna son manzon Allah. Wallahi ƙarya suke. Da suna son manzon Allah, da sun so waɗanda manzon Allah yake so. Da suna son manzon Allah so na gaskiya, da sun girmama wanda Annabi ya ce su ne mafiya alkhairi. Amma Annabi ya ce su ne mafiya alkhairi, kun zo kun ce su ne mafiya sharri, sa'annan kuma kun ce ku kuna son manzon Allah. Kalla, wallahi ƙarya kuke yi, ba ku son manzon Allah. Inda kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna tare da shi, ba za ku zagi sahabbansa ba, ba za ku zagi Abubakar radiyallahu anhu ba, ba za ku zagi Umar radiyallahu anhu ba, ba za ku zagi duk waɗannan sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba za ku ɓaci wani ba, ba za ku kyamace shi ba, za ma ku ƙara son sa ne, tunda har Annabi ya ce su ne mafi alkhairin ƙarni. Saboda haka ta ga ai zamanin sahabbai yayi kyau. Sa'annan bayan sahabbai, thumma alladhina yalunahum, sa'annan kuma sai waɗanda suka biyo musu. Su waye? Tabi'ai. Tabi'ai su ma mafi alkhairin ƙarni ne na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma su ma za su zama su ne mafiya alkhairi akan tabi'an wasu annabawan baya ko wasu manzannin baya. Kun fahimta?
To idan ka duba zamanin tabi'ai, su ma addinin ake yin sa miraran, ana yin sa a aikace, kuma har zuciyansu idan ka ga yadda yanayinsu yake gwadawa, kai za ka ga addinin suna yin shi ne akwai alamu har cikin zuciyarsu ke yi. Saboda Allah kan bayyana alama, Allah yakan bayyana alama. Kai ba za ka iya sanin gaibu ba, amma Allah kan iya bayyana alama. Saboda tsayuwarsu akan addini tsayuwa ne na hakika, ba tsayuwa na wasa ba. Annabi ya ce thumma alladhina yalunahum, sa'annan mafi alkhairin al'ummata kuma bayan sahabbai, bayan tabi'ai, sai kuma waɗanda suka biyo tabi'ai ɗin, su ne tabi'u tabi'i. Kaga ƙarnoni nawa kenan? Uku. Waɗannan su ne mafi alkhairin ƙarnin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ka tsaya da kyau kai nazari, ka duba da kyau, za ka ga yadda waɗannan ƙarnoni uku ɗin suka rayu, ba haka wato ba haka ƙarnonin yau suke ba. Yadda addini yake a gurin sahabbai ba haka yake a yau ba. Yadda addini yake a gurin tabi'ai ba haka yake a yau ba. Yadda addini yake a gurin tabi'u tabi'in ba haka addini yake a yau ba. Da matsayarsu alkitab was sunna, me ya tabbata a littafin Allah, me ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine damuwarsu. Amma ƙarnin yau fa damuwansu kawai abin da ransu yake so. Idan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci karo da abin da zuciyarsu take so, to zuciyarsu suke gabatarwa. Amma wancan na baya kuma, idan littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci karo da abin da ransu yake so, to suna barin abin da ransu yake so ne su yi abin da littafin Allah ya ce da abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce. Kaga saboda haka suka samu wannan khairiyya din, suka zama mai mafiya alkhairi. To sa'an sai annabi ya ambato wasu kuma mutanen daban, wato bayan waɗannan ƙarni uku ɗin, to fa ƙarnonin da za su biyo bayan ƙarni ukun fa akwai kwamacala a cikinsu. Kun ji? Bayan waɗanda suke zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ɗaya ko, sai waɗanda suka biyo sahabbai su waye? Tabi'ai biyu. Sai waɗanda suka biyo wa tabi'ai su ne tabi'u tabi'in, kaga uku. To bayan su al'ummar baya kuma akwai kwamacala, akwai matsaloli masu mugun yawa. In ji waye? In ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Imranu, Imran ya ce, fala adri, ban sani ba, a zakara ba'da qarnihi marrataini aw thalathan, shin annabi bayan ya ambaci karninsa ya ambato ƙarni biyu ne bayan ƙarninsa, ko kuma ya ambato ƙarni uku ne? Wato ya ɗan samu shakka. Amma mu abunda wato ya zo a fili ya bayyana aka kiyaye shine ƙarni biyu annabi ya ambata. A wannan shine abin da aka kiyaye, shine abin da aka sani. Ƙarni ne ya ambata ƙarni biyu bayan ƙarninsa, kaga shine ya zama ƙarni guda uku kenan. Sai annabi ya ce thumma inna ba'adakum qauman, sa'annan lalle bayanku ko kuma ba'adahum bayansu, qauman, za a samu wasu mutane, yashhadun, waɗanda za su dinga ba da shaida, amma wala yustashhadun, ba za a nemi su ba da shaidar ba. Wai abin da ake nufi, za a samu su dinga kirinki wajen ba da shaida. Me nake nufi da kirinki? Ina nufin shishigi.
Riga malam masallaci wajen ba da shaida. Ba a nemi su ba da shaidar ba, amma dan riga malam masallaci irin nasu za su dinga ba da shaida ɗin ba tare da an nemi su ba da shaida ba. Ba komai yasa za su dinga yin haka ba illa saboda rashin ɗaukan shaidar da muhimmanci. Rashin ɗaukan shaidar da muhimmanci, wato suna ba da shaidan ƙarya ba tare da an nemi masu ba da shaidan ba, saboda dama shaidar tasu ta ƙarya ce ba ta gaskiya ba. Sakamakon haka sukan yi shishigi wajen ba da shaida ba tare ma da an nemi su ba da shaidan ba. Kuma akasari za ka samu haka ɗin don wani muradinsu ne, wanda a zahirinsu ba za a neme su su ba da shaida ba saboda fasikancinsu da rashin gaskiyarsu, amma kuma za su dinga ƙoƙarin ba da shaida a inda ma ba a ma nemi su ba da shaidan ba. Kaga wannan zai shigo ciki, wani ma zai nemi cewa to wani in ka zo zuwa shari'an kan nan duk da na san ba gaskiya ba ne, ka neme ni, ni zan je in ba da shaida. Baya na fa aka yi abin, ba da shi aka yi ba, bai gani ba, bai halarta ba, bai shaida ba, amma saboda kawai ɗan wani muradinsa na duniya zai iya cewa wani akan kes ɗinku na guri kaza ɗin nan ka ɗauke ni shaida mana. Kaga a nan zai nemi ya je ya yi shaida akan abin da bai sani ba, akan abin da ba shi da masaniya a kai. Zai iya zuwa ma ya rantse ya ce abin haka yake kuma ba haka yake ba, bai da masaniya a kai. Yashhadun wala yustashhadu, za su dinga ba da shaida ba tare ma da an nemi su ba da shaida masu za su iya nema ta wannan hanya masu ba da shaida. Sa'annan kuma zai iya ɗaukan ma'anar idan aka zo ana wata maganar da ba a nemi masu ba da shaida akan abin da ke faruwa ko akan abin da ake tattaunawa ba, za su iya tsoma bakinsu don ƙarya su ba da shaidan abin da ba sa nan aka yi shi. In ka lura a cikin al'ummar mu yau akwai haka ai. Yanzu aka ga an zo ana wata magana, wani ya zo haka nan baya nan aka yi, bai sani ba, baya halarce, amma sai ka ga yana tsalle yana ƙoƙarin ba da shaida akan abin. To wannan duk alama ne na bala'i da fitina da kuma lalacewar al'umma da kuma rashin ɗaukan shaidar cewa abu ne mai girma, cewa abu ne mai haɗari idan mutum bai faɗe shi daidai ba. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ma'anan ba haka yake nufi ba, saboda in ana nufin shaidan gaskiya ne ma ba ma shaidan ƙarya ba, cewa suna ba da shaida ko da na gaskiya ne tun ba a nemi su ba da shaidar ba, haka wasu malaman suka ce. Amma sai dai kuma idan muka ɗauki bayanin wa'ancan malaman zai ci karo da hadisi. Kun ji? Zai ci karo da me? Zai ci karo da hadisi. Domin akwai hadisi wanda ya tabbata, hadisin Zaid bin Khalid, wanda Imam Muslim ya ruwaito hadisin, hadisi na 6657, inda manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake faɗa a hadisin, yake cewa ala ukhbirukum bi khairi shuhada'i. Kun ji fa? Ala ukhbirukum, ashe ba zan ba ku labari ba, bi khairi shuhada'i, da mafi alkhairin shaidu, wanda ya fi alkhairi a cikin shaidu. Sai annabi ya ce wanda ya fi alkhairi a cikin shaidu shine alladhi yashhadu qabla an yus'ala. Alladhi yashhadu qabla an yus'ala shine wanda yake ba da shaida kafin ma a tambaye shi shaidar. To kaga sai zama kama akwai contradiction tsakanin wannan hadisin Zaid bin Khalid din da kuma wannan Zaid na Imran bin Hussein radiyallahu anhuma. Kaga can wancan hadisin na gwada me? Ba a son ka ba da shaida ko da ka san shaidar gaskiya ne, ba a son ka bayar da ita kafin a nemi ka bayar. Kaga za ka yi ɗaukan hadisin Imran bin Hussein a haka, kuma la'alla za ka yi ɗaukan hadisin wannan kuma da aka ce mafi alkhairin shaidu shine wanda zai ba da shaidan matin kafin a tambaye shi. A'a, so kaga la'alla sai ka tsaya ka ce akwai iskali a ciki. Wancan hadisin ya ce yana gwada kaman kar ka ba da shaida ko da na gaskiya ne sai in an nema ka bayar. Wannan kuma na gwada cewa in dai shaidan gaskiya ne ka bayar ko ba a nema ba. To yanzu ya za mu yi da waɗannan hadisai guda biyu? Kuma kowane hadisi a ciki ya inganta, wancan ya inganta, wannan ya inganta. To kun san dama muna da me? Muna da aljam'u, muna da me? At-tarjih, muna da me? Muna da an-nasakh. Me aljam'u? Shine a haɗa hadisan kowanne ya ba da ma'ana. Na'am. Akwai kuma at-tarjih, shine me? Rinjayarwa, a ce wannan hadisin shi aka rinjayar akan hadisi kaza. Akwai kuma an-naskhu, shafewa. An-naskhu, shafewa. Amma wani aka fi so shine aljam'u, shine aljam'u, a haɗa hadisan guda biyu kowanne ya ba da ma'anansa kuma a yi aiki da shi. To a nan sai malamai suka yi ƙoƙarin jama'awa. Wasu malamai suka ce suna ba da shaida ba tare da an nemi su bayar ba, suna ba da shaida ba tare da an nemi su bayar da shaidan ba. Kaga sun zama abin zargi a nan. To cewa ana zargin su ne idan shaidan da za su bayar ɗin ba na gaskiya ba ne. Wasu malaman kuma suka ce a'a, abin da ake nufi suna bayar da shaidan gaskiyan wa wadda suke ba da shaida ɗin inda baya nan. Kun gani? Ba a nemi su ba da shaidan ba, amma suna ba da shaidan gaskiya a kan shi a inda baya gurin. To a takaicin takaitawa dai abin da aka fi tafiya a kai, dan akwai kalamai da yawa a kai, shine kana iya ba da shaidar in dai ka san shaidan gaskiya ne ko da ba a nemi ka bayar ba. Na'am, ko da ba a nemi ka bayar ba, to kana iya ba da shaidar gaskiya ko da ba a nemi ka bayar da ita ba. In ka bayar ba ka yi laifi ba, ka dace da hadisin da annabi ke cewa mafi alkhairin shaidu shine alladhi yashhadu, shine wanda yake shaidawa qabla an yus'ala, tun kafin ma a tambaye shi. In shaidar gaskiya ne ka bayar, zaka dace da wannan hadisin. Amma kuma idan ka ba da shaida ne na ƙarya, ba ne maka ba da shaida ba, kuma baka san ma shaidan ba, ba ka da masaniya, sai ka ba da shaida a kai, to wancan hadisi na Imran bin Hussein zai wato zai hau kanka, domin shi wannan hadisin yana zargin ba da shaidan ne kafin a nemi mutum ya bayar. To ana nufin shaidar da ba ta gaskiya ba, shaidar da ba ta gaskiya ba. Da wanda yake saurin ba da shaida ba a neme shi ba, so da yawa shaidar za ka samu ta ƙarya ce. Kun gani? So da yawa mutumin da yake saurin gaggawan ba da shaida ba a gayyace shi ba, da yawa akan sami shaidar ta ƙarya ce. Saboda haka wanda ya yi shishigi ya ba da shaidar ƙarya, to ya shiga cikin masu shaida da aka zarga a hadisin Imran bin Hussein. Wanda kuma ya ba da shaida ta gaskiya ko da ba a tambaye shi ba, to ya shiga ƙarƙashin hadisin Waye? Zaidu bin Khalid, wanda Imam Muslim ya rawaito. An gane? Wato abinda wannan hadisin Imran ɗin ke nufi, ƙarshen zamani bayan waɗannan ƙarni guda uku ɗin, saboda lalacewar mutane, zai kai munzilin da har wani ma zai yi tsalle ya tsoma baki, ba a nemi ya ba da shaida ba, bai kuma san shaidar ba, ya yi ƙarya cikinta. Ina fata mutane sun fahimci abin da nake nufi ko? Alamar lalacewar al'umma ce duk wanda ka gaishe yana ba da shaida ba tare da ya san abin da ya faru ba, ƙarya ya faɗa kawai, to wannan lalataccen mutum ne, lalataccen musulmi ne. In bai tuba ya koma zuwa ga Allah ba, ya shiga uku. To shin wannan zamani ko kuma wannan ƙarni da Annabi yake magana, wannan ƙarnin ana cikinsa a yanzu ko ba a ciki? Ana ciki. Mutum nawa suke ba da shaidan ƙarya? Mutum nawa suke ba da shaidan ƙarya? Ba za ka yi ƙirga su ba. Ka je kotuna, ka je wasu gurare da tattaunawa, haka sai ka samu mutum ya tashi a kashin kansa bai da masaniya, ya ba da shaidan abin da ba shi da ilimi a kansa, ya ba da shaidan abin da ba shi da masaniya a kansa, kawai don neman wani abu na biyan bukatarsa ta duniya. Ko dai zai bayar don a bashi wani abu, ko dai zai bayar don ya kare wani abokinsa, ko don ya kare wani ɗansa, ko don ya kare matarsa, ko don ya kare malaminsa, ko don ya kare wani shugabansa, ko don ya kare wani abokin mu'amalarsa ko abokin kasuwancinsa. Zai ba da shaidar ƙarya ba a ma nema ba. Yanzu bari mako wani misali. So da yawa idan aka zo, ko wanne aka same shi da wani laifi wanda ana ƙoƙarin a tabbatar da laifin, wanda daga cikin abokan harkansa wadda ba a nemi ya ba da shaida ba, sai ga yana cusa kansa, yana ƙoƙarin ba da shaidar ƙarya akan abokin nasa don ya fidda shi. Ana yawan wannan abu, wannan zamani abin na faruwa, alamar lalacewar al'umma ce. Wanda kuma dama kun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, hadisin Anas. Hadisi ingantacce, hadisin waye? Hadisin Anas, Allah ya ƙara masa yarda. Hadisin Anas, Allah ya ƙara masa me yarda. Afwan, ɗazu na baku wani hadisi wanda na kuskure, ba na kawo hadisin ba muhallinsa ba. Hadisin nake sai in kawo ɗazu, hadisin da Annabi ke cewa babu wani wuni, babu wani wuni face wunin da zai biyo bayansa ya fi shi shari har tashin alkiyama. Kun ji? Shine hadisin da na ba namban sa, namba 6657. Hadisi kuma da na kawo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayar Imam Muslim, wanda yake cewa ala ukhbirukum bi khairi shuhada, shine hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi na 1719. Na'am, shine hadisin da aka jama'a da hadisin Imran. Kun ji? Shine hadisi na nawa? 1719. Wanda na kawo nan ba ɗazu shine sai yanzu zan karanta shi. Annabi yake cewa la ya'ti ala nasi zamanun, babu wani zamanin da zai zo wa mutane, illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, face zamanin da zai biyo bayan shi ya fi shi sharri, hatta talqaw rabbakum, har ku haɗu da Ubangijinku. In wannan wunin ya wuce, to wani wunin da zai zo ya fi shi sharri. Haka za ka samu mutane. Yanzu ka duba mana ka gani, ko da shugabanci ne na shugabanninmu waɗannan na demokaratiyya, duk sadda wani shugaba ya zo ana kukansa, in ya wuce sai kaga wanda ya biyo shi ba ya fi shi sharri. Ko ba haka bane? Sai ana kukan wancan, ana kukan sharrinsa, amma idan ya wuce, wanda ya biyo baya kuma sai ka ji ya fi shi sharri. Wanda ya biyo baya ma sai ga ya fi shi sharri. Yanzu idan ka duba rayuwarmu ta baya, ka yi comparing ɗinsa da rayuwarmu ta yau, Yi comparing ɗinta da rayuwar mu ta yau, daidai suke? Shin da lalacewan da da lalacewan yanzu iri ɗaya ne? Da rashin kunyan da da rashin kunyan yanzu iri ɗaya ne? Da rashin tarbiyyan da da rashin tarbiyyan yanzu daidai ne? In ɗazu ɗazu malam ya tashi faɗa a nan masallaci, yara masu da girmansu wanda kullum suna jin karantarwa, amma sun shigo masallaci da mummunan gudu kuma ana sallah. A zamanin ba haka, amma zamanin namu kullum lamarin mu ƙara taɓarɓarewa yake yi. Allah ta'ala ya shirye mu. Saboda haka ya ce babu wani wuni face wunin da zai biyo bayansa ya fi shi sharri har tashin alkiyama, kuma haka ne. Har ma ana sai ke cewa wannan magana sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam, na ji shi ne daga annabin ku, tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Har ma yake cewa kuma fa ma zala sharru yazidu fil ummati, sharrin kuwa bai gushe ba yana ƙaruwa cikin al'umma, hatta zahara shirku wal bid'u, har shirka da bid'o'i ma suka bayyana, fi kathirin minhum, a cikin da yawa daga cikin mutane. Yace kai hatta fi man yantasibu ila ilmi, har ma wadda ke wato yake wadda ke nasaba kansa da ilimi ma sharrin bai bashi ba. Sun shiga cikin jama'a da suka samu matsala. Yanzu malamai nawa ne suke yin abubuwa na sa ransu, na baɗala, na bidi'a, na ƙage, na san zuciya a wannan zamani namu? Malamai nawa ne wanda ba su da dalili, ba su da hujja, sun san ba haka Alƙur'ani ya karantar ba, sun san ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar ba, sun san ba haka sahabbai suka rayu ba, sun san ba haka tabi'ai suka rayu ba, sun san ba haka tabi'ut tabi'in suka rayu ba. Amma abuta ilimi ne, amma abin da suke abin kyama, abin kunya, aikin jahilai sun koma suna yi, aikin jahilai sun koma suna yi, aikin 'yan san duniya, 'yan neman shuhura, malamai sun dawo sun koma suna yi. To kaga inda a karnonin baya ne wayannan alqurunu thalatha almufaddala, za a samu irin haka? Ba za a samu ba. Amma matsaloli da ake samu na wa'annan karnoni din, har da waɗanda suke jingina kansu zuwa ga ilimi ma, har da su a ciki. Sai ka samu malami, wani ma za ka samu ya jingina kansa zuwa ga sunna, amma kuma aikinsa na bidi'a ne. Ko ba haka ba ne? A ƙarƙashin tutar sunna yake, kuma a cikin tafiyar sunna yake, kuma da malamin sunna aka raɗa masa suna, amma kuma aikinsa na bidi'a ne. Ko babu? Babu a wannan zamani? Akwai da yawa. Saboda haka wa'annan ƙarnoni da muke ciki, wai a yanzu hakan ma fa da sauƙi, a yanzu hakan ma fa da sauƙi. Allah ya san ƙarnonin da za su zo gaba kuma me zai faru. Na'am. Ya ce wa yakhununa wala yu'tamanun, kuma za ka samu suna yin ha'inci, ba a aminta da su, ba a amana da su. In ka ba su amana, a'a, ba su kiyaye ba. In dai ka ba su amana za su ci. Yanzu wannan zamanin nan ba haka ba ne? Ka ba da amana mutum ka gani, sai ka aminta da mutum, ka yarda da shi, amma shine farkon wanda zai fara sare kafanka ko a gurin aiki. Ka aminta da mutum, ka ja shi, ka yarda da shi, amma shine farkon wanda zai fara cin amanar ka. Yanzu buɗe shago ka ɗauki yaro ka sa shi a ciki, ko ka ɗauki wani mutum ka bashi, ka ga cin amana. Ɗauki mota ko keke napep ka ba wani a matsayin amana, ka gani in ba za ci amanar ka ba. Ɗauki ɗiya mace ka ba mutum a matsayin ka amince da shi, In kai wasa sai ya ci amanarka. Ka ba mutum amanar kuɗi, in kai wasa sai ya ci amanarka. Yanzu bashi wannan, idan ka ba wani, in kai wasa sai a kotu za ka karɓa. Kaga cin amana ne. Bashi ma amana ne, bashi amana ne. Kuma inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah na umartar ku mai da amanoni zuwa ga ma'abutansu. Amma idan ka ba da amana wa mutum, kafin ka samu mai rikon amana sai an tace, sai an dirje, an tace, an karkaɗe kafin ka samu mai amana. Sai ka samu mutum 100, da ƙyar ka samu mai amana ɗaya, wanda inda za ka ba shi amanar dukiyarka zai ci. Ko kuma ce da ƙyar ka samu mutum guda ɗaya mai amana wanda in ka ba sa amanar dukiya ba zai ci ba, in ka ba sa amana na sirrin magana ba zai ci ba, in ka ba shi amana na ɗiya mace ba zai ci ba, in ka ba shi amana na gida ba zai ci ba, in ka ba shi amana ta wani abu ba zai ci ba. Sai da ƙyar ake samu. Yanzu abin ma ya zama shine abin mamaki a yau, in aka sami amana shine abin mamaki. A da kuma bai idan aka samu mara amana shine abin mamaki. A da ba a ce mutum ya yi cuta ko mutum ya yi murɗiya, to ai sai an yi taron dandazon jama'a mana kallon shi, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, abin ya zama abin mamaki. Amma yau kuma an dawo amanar ita ce abin mamaki. Yanzu in ka ba mutum wata amana ya riƙe, to sai ka ji cap, amma wani ya yi ƙoƙari don Allah. Ba ka gani yanzu ko sintuwa mutum ya mayar saboda mamakin abin da ya sai ka ji ma ana biya masa kujeran haji. Eh, ko ba haka ba ne? Kwanaki haka ya faru ai, wani da ya sinci kuɗi ko ya mai da kuɗin, wai saboda mamakin ƙoƙarin da ya yi aka ce kai za ma a biya masa kuɗin aikin haji. Wanda a da kuma idan ka yi ha'incin ne shine abin mamaki. Amma saboda an lalace yau, idan ka mutum ɗaya ma amana, to ya zama shine ma abin dubawa, shine abin ishara. Na'am, wa alaikum salam. Kuna yara, idan yarinya ta yi ciki, ko fita ba ta fita ba.
Kuma gaba ɗaya ina jin kewayen unguwan kowa in dai gidan ne sai an nuna.
Kowa in gidan sai an nuna a baya.
Abin da yake faruwa.
Wato kana nufin ciki kenan bai wadda bai da uba ko? Yana nufin idan yarinya ta yi ciki irin na fasikanci, kun gane abin da malam yake nufi kenan, ba za ta fita unguwa ba, kuma wannan gidan an dinga gwada gidan, duk al'umma da ke kewaye a wannan gurin, gidan ta zama abin gwadawa. Amma na gane abin da malam ke nufi a yau kuma ko.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na je ni gida, sai ina wucewa sai na ga ana ta hidima.
Ka je yau gida sai kana wucewa sai ana wata hidima.
Na ce, me yake faruwa?
Ka ce me yake faruwa ne?
Wallahi suke ce min yarinya ne wani yaro ya bata ciki ta aihu, shi ne ake wannan hidima.
Wata yarinya ce wani yaro ya mata fasiki, dan uwanta suka yi fasikanci da shi, ya mata ciki ta haihu, shine ake wannan bidirin. Ka ba kunya.
Malam, har yau ban manta ba. Ina abin
To wannan karnin kenan, to na baya kuma fa? To wannan kenan na yanzu, to wanda kuma za su biyo baya fa? To yanzu kan dazi nan ma in za a yi a ɓoye ake yi, amma wannan ƙarnin fa, wannan al'ummar fa, ba a ma jin kunyan yi. A gaban ka ma ɗan iska da ƴar iska za su wuce suna rungume da juna, ba su jin kunya. Allah ka fice mu. Saboda haka annabi ya ce wa yakhununa, kuma suna yin ha'inci, wala yu'tamanun, ba a aminta da su. In ka ba su amana za su ci, in ka ba su bashi. To wasu ka ce wai kara ganin ila a Sokoto ko in kai wasa in ka ba su amanar kai. Ni na san a layin anguwan nan ma, na san yanzu haka matar la'alla tana ji na, gida ta ba wata, gidanta ne, gidanta ne. Amma da wannan bayar Allah ta zauna a gidan ta kai wani manzili sai da suka tafi kotu. Yanzu me yasa ta bata wannan gidan? Ai amana ne, ta aminta da ita, ta bata wannan gida. Amma kuma yanzu gashi an waye gari da ita da ita suna kotu. Kaga babu amana.
Ba amana. To haka ne yanzu bashi sai ka zo ka ɗauka ka ba mutum. Yanzu in kai wasa sai an zo ana shiga tsakanin ku, ana uwa ka ubanka. Kaga babu amana. Zai zo salun alun cikin mutunci, cikin abin nan ya karɓa, amma sa'ilin mayarwa kuma sai an murza gashin baki da shi, wani ma ba zai bayar ba. Allah ka tsare mu daga irin wannan ɗabi'a. Sa'annan wa yanzuruna wala yufun. Manzo Allah ce kuma za su zama suna yin bakance ba za su cika ba. Za su yi bakance ba za su cika ba. Ana yawan samu ko ba samu? Ana samu. Mutum ne suke bakance ba su cikawa? Yanzu ko rantsuwa wannan na kafara, mutum ne suke rantsuwa ba su kafara? Mafi da yawa mutum ya ce wallahi tallahi ba zan yi kaza ba, kuma sai ya zo ya yi abin kuma zai kafara ba. Ko wallahi tallahi ni zan yi kaza ko ba zan yi kaza ba, sai kuma ya zo ya yi abin amma ba zai kafara ba. In kace za ka ƙirga waɗannan mutanen, ba su da adadi. Duk alamar lalacewa ne da susucewa da lalacewar zuciya. Wa alaikum salam.
Malam, gaskiya kamata a ja kunnen matasa.
Ya kamata a ja kunnen matasa.
Yaro ne zai yi abu.
Yaro ne zai yi abu.
Ce idan bai yi ba, Allah Ubangiji ya ƙona shi.
To ai akwai ma masu cewa Allah ya tsine musu, har mata. Ba ma yara kawai ba, har da mata manya na aure suna yi. Sai kai na cewa in ba kaza ba Allah ya tsine min. To kuma Allah zai tsine miki.
Ya zaga kan tsinannu.
Shi yasa ga nan tsinannu. Gaskiya ne. To ta san ƙarya take, amma ce in ba haka ba Allah ya tsine mun albarka. Ba haka ba ne? To ta faɗa yau, ta faɗa gobe, ta faɗa jibi, to don me ba su zama tsinanniyar ba? Don me? Allah tsoron ta yake da ba zai tsine mata ba? Kuma ƙarya take yi, kuma shi ma ƙarya yake yi. Musamman waɗannan matasan namu. Shi ga yaron in ba kaza ba Allah ya tsine mun, to ka zama tsinanne. Yawwa, kai kawa kanka addu'a da kanka da kanka, kuma ka san ƙarya kake yi. In ba duk aikin jahilci, ba a neman ilimin addini. Addini bai dame su ba, hidimar addini ake ba, hidimar rayuwa ce kawai, iskanci ake ta yi. Sa'annan wa yanzuruna wala yufun. Annabi ce za su dinga yin bakance kuma ba sa cika bakancen. Duk yau an waye gari haka, sai mutum ya ce na wa Allah bakancen zan yi kaza, kuma ba zai yi ba. Kun san bakance gida biyu ne. Akwai bakance wadda aka rataya da wani abu, akwai kuma mutulakin bakance. Bakance kawai ka ce na wa Allah bakance zan yi azumi 5 fakat, baka rataya da shi da in na samu kaza ko in na tsira daga kaza ba, ko kuma in kaza ya kau daga gare ni zan yi kaza. A'a, kawai bakance kai kace zan yi kaza, kaga wannan mutulakin bakance kenan, ya zama wajibi gare ka ka shiga. Dan bakance ibada ce wadda kai kalzimtawa kanka ita, ba Allah ne ya dora maka ita, kai ne ka dora kanka ita. In kai kuma ya zama wajibi ka cika. Wasu kan faɗa ba za su cika ba. Wani kuma kan yi nazarin mu'allak, nazarin mu'allak, bakance wadda aka rataya shi da wani abu, ya ce duk ran da Allah ya sa na ci jarrabawa ta, in na ci fefa ta a wannan karatu da nake na digiri ɗina, in na ci fefan nan nawa Allah bakancen zan yi sadakan 10,000 ko 20,000 ko 30,000. Kaga wannan nazarin ne mu'allak, ya rataya shi da wani abu wanda ba a son kai haka ma, ba a son kai haka, saboda wannan ibada ce ta marowata. Kai ba za ka wa Allah abu sai ya maka wani abu. To amma tun da ka riga ka yi din, aka ce ka cika. Kace in Allah ya bani wannan yarinyan da nake ta mutuwa a kan nan, idan har Allah ya bani ita, sai na yanka rago na 50,000 ko na 100,000 ko na 150,000. To da zaran ka samu wannan, ka ganta a gidanka, masha Allah, je ka yanka ragon nan idan kana son zaman lafiya da ubangijinka. Amma da yawa masu wannan ba ka ba sa cikawa, suna yi amma kuma ba za su cika ba. Sai annabi ya ce wa ya zaharu fihi musiman. Sa'an nan wa'annan ƙarnoni da za su biyo bayan wa'annan ƙarnoni uku wa'anda aka fifita ɗin, za ka ga kitse ya yi yawa a cikinsu. Za ka ga su ɗima-ɗima, Ga manya-manyan tumbi, ga manya-manyan gurun ƙeya, ko ina sai kan naɗewa yake yi. Maiko ya yi maiko. Eh, to malam, wannan alama ce daga cikin alamomi man tashin alkiyama. Me yasa shi wannan kitse din zai yawa tare da su? Saboda rafkana daga addini. Aiki addini ba damuwarsu ba ne, ibada ba damuwarsu ba ne. Kawai inda suka mai da hidimansu akan rayuwar duniya ne kawai. Su ci wannan, su sha wannan, su tattali wannan, su ci su sha, shine kawai. Za kowa da tumbinsa ɗime mai iya tafiya da ƙyar iya ne shi. To kuma in ka duba wannan zamanin ai haka ne.
Ba ne shi ma yawan tusa za ka ji suna yi saboda.
Yawan tusa. A da dama ai girman jiki ai damuwa ne. Yanzu yadda nake in nan ba sai in ta gudu daga nan har abin nan ba insha Allah. Amma yanzu aka haɗa ni gudu da wani mai girman jiki sai in tsere masa. To kaga an zargi yawan girman jiki. To amma kuma dukkan girman jiki ko kuma kiba ko kuma kitse ko kuma yawan naman jiki aka zarga? A'a, akwai wanda shi ba da san sa ba ne, haka Allah ya halicce shi. Bai ba da wata gudumawa wajen ƙara girman jikin ba, kuma bai rafkana daga addininsa ba, yana ibada, yana bautan Allah, bai mai da duniya kawai ita ce damuwarsa ba, yana ibada, yana bautan Allah, amma kuma Allah ya riga kawai ya so jikinsa ya zama haka. Wannan babu zargi a kansa. Kun gani? Dan kar wani mai jiki ya ji wannan ya rikice ya ce to yanzu kuma tunda na yi jiki, duk da shi ba wannan layin yake ba, hankali sai tashi. A'a, ba dukkan mai jiki ake magana ba, amma da yawa waɗanda suke kiba ɗin nan. Malam masa lokaci ba, lokaci na da minti kamar nawa nawa? Uku. Saboda haka ya ce kitse kuma zai bayyana a cikinsu. Bari in yi ƙoƙarin takaita malam, saboda ba lokaci hakkinsa ne yana da kyau sosai. Ko da mu kai ina a ƙara shi zama minti 5 kenan. To shi kenan. Ya ce kiba zai bayyana a cikinsu saboda abin da ya dame su daga baya duniya ne kawai, ci da sha, ci da sha, ci da sha, ham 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 ham, a nemo wannan ham, a nemo wannan ham, a nemo wannan ham, ba ibada, ba bautan Allah, kawai akan duniya a karkata araf kana. To shine kawai sai ga tumbi na cika. In ka dubi karnonin bayan nan ba su da yawanci irin namu, amma mu yanzu ci kaman gara. Idan aka samu abu, in banda ma wannan zamani da ake fama da talauci, shine cin an dakata da cin ne ba wai dan raɗin kai ba ne, saboda ba a samu ba ne. Amma yawanci ma abun zargi ne ai. Kun ji? Yawanci abun zargi ne. Shi yasa idan da Allah ya zo sifanta kafirai da suka yi maganan Allah, sai Allah ya ce ka bar su, ya akuluna wa yatamatta'una. Ko ba haka ba ne? Ya akuluna wa yatamatta'una, suna ta ci suna jin daɗi. Kafirai kaga su ba sa ba su damu da ba sa ibada, kawai mai damuwar su nan ciki ciki ciki, a ta ɗuri, a ta ɗuri, a ta ɗuri. Amma ka dubi tarihin baya mutanen kirki ba za ka ji suna da yawanci ba. Yawanci ham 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 ham. Amma wannan zamani shi yayi yawa. Sakamakon neman ci in nema ake hawan haramun. In dai za a ci in nan kuta ina za a shiga. Ya ki halal, ya ki haram, ya ki halal, ya ki haram, ya ki halal, ya ki haram. In dai ciki zai cika, a yi katon tumbi, a yi gurin wuya, ƙeya ya guru, to shi kenan ba damuwa, ko haramun ne kawai ta zo. To ka ji abin da annabi ya ambata bayan wa'annan karnoni guda nawa? Karnoni guda uku. Ya ce bayan su akwai wasu mutane bayan ku, ku sahabbaina, a bayan ku akwai wasu mutane za su zo, Wanda za su dinga ba da shaidan ƙarya, ba a ma nemi masu ba da shaidan ba, za su shigo su ba da shaidan ƙarya. Kuma za su dinga yin ha'inci, ba za ka taɓa ba su amana, amanan ta sha ba. Sa'an nan za su dinga bakance, ba za kuma su dinga cika bakancen ba. Sa'an nan kuma kiba, kitse, maiko zai yawa a jikunansu, saboda inda kawai suka sa kansu, suka sa rayuwarsu, sun sa rayuwan ne kawai wajen neman duniya da kuma shagala da duniya da rafkana daga ibadan Ubangiji Ta'ala, sai ci kawai. To kaga mai yawanci ai ba zai ibada ba, mai yawanci ba zai ibada ba. Ko ƙiyamun laili ne idan kana son ka dinga yi, to ka riƙe ci. Amma ka je kwanciya, ka markaɗe tu, ka haɗa da shinkafa, ka samo ɗan wani nama, ka sake ɗurawa, ka cika kofin shayi da madara na gwangwani ko kuma madara na gari, ka abin nan, ka cika cikin, kana nishi da ka kwanta, ina jikinka zai wuri har kai kiyamun laili? Ina, ba zai yiwu ba, zai kashe ma jiki. Don wanda yake yawan cin abinci ko yaushe, to da yawa za ka ga shi ya zama malalaci. Fulani suke ce masa nyam nyam, in ji Fulani kenan, nyam nyam. Saboda haka shi yasa musulunci ma ya tsara maka yadda zaka ci abinci, ka ci daidai, ka bar ka raba cikinka gida uku: ɓangaren abinci, ɓangaren ruwa, ɓangaren numfashi. Ina fatan fahimta. To saboda haka wannan yana gwada mana cewa bayan ƙarnoni guda uku ɗin nan za a samu irin waɗannan mutane, kuma an same su ko ba a same su ba? Kowan ma'ana in ka tambayi, an ka tambayi zai ce maka an same su, tun daga ha'inci ɗin, tun daga shaidan ƙarya ɗin, shaidan zur, tun daga bakancin da ba cikawa ɗin, tun daga yaki halal yaki haram, kuma ba ruwansu da ibada, duk akwai su. Su suka fi yawa ma, su suka fi yawa. To Allah ka tsare mu. To kaga da aka kawo batun shaida ɗin nan da batun wato ƙarya cikin shaida, kuma gashi hadisin ya zo a babin me, babin da ke magana akan yawan rantsuwa. Kaga shi ɗin ma ai shaida ɗin wani nau'i ne, wani nau'i ne na rantsuwa. Shaida wani nau'i ne na rantsuwa, ko ba haka ba ne? Idan an ka ba da shaida akan abu, shi ma aka wani nau'i ne na rantsuwa. To shi yasa aka kawo wannan hadisin a ƙarƙashin wannan babi. Amma saboda hukuncin lokaci za mu dakata a nan. A karatun gaba, kafin mu ci gaba, bi idnillah za mu yi ƙarin bayani akan daidai wannan gurin, saboda mu kiyaye lokaci, saboda muhimmancin haka ɗin. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure kuma, Allah ya fi mana. Mala, akwai sauran minti 1 ko 2 ko babu? To yau akwai mai tambaya? In akwai mai tambaya zai iya yin tambaya, akwai minti 2 a cikin wannan darasi da muka yi. Da Allah akwai wanda bai fahimci wani abu ba, ko kuma akwai wanda kuma ya samu ƙarin fahimtan wani abu wadda ni ban hango ba a cikin karatu, sai ya mana. Saboda haka yanzu fili domin ku. Wani abu ko? Ana okay. Na'am, ba mai tambaya ko ba mai ƙarin bayani? Dai an gane karatu kenan. To alhamdulillah, Allah ta'ala ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana basira. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya tara mu da mu da ku gaba ɗaya a cikin aljannan Firdaus.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.